Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku amsa zuwa ga Baffa Hotoro a game da tambayar da yawa a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da sauran 'yan ɗariƙar Tijjaniya game da wannan magana ta karatu ta ilimi da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi a game da halaccin mace ta yi zina don ta samu abin da za ta ci bisa larura, idan ta rasa yadda za ta yi kuma ta kai ga za ta iya rasa rayuwarta, inda Baffa Hotoro ya fito yawa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari raddi, ya faɗi maganganu ya sa ransa, sannan kuma ya tura wata tambaya wanda ya ce lallai yana so a bashi amsa akan wannan tambaya. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin wannan amsa da aka bawa shi Baffa Hotoro akan wannan tambaya da yi wa a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. A yi sauraro da kallo lafiya.
والسلام على نبينا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wadda Allah ya shiryar ba zai bata ba, wadda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Wannan magana haka take. To Allah ka shiryar da mu akan sunna, Allah ka ba mu ikon bin sunna, ka ba mu ikon aikata gaskiya a kowane lokaci. Akwai wasu tambayoyi da Baffa Hotoro ya yi game da maganganun maulanmu Shekul Isa, maulanmu Alhaji Ibrahim, maulanmu Ibrahim Inya, maulanmu Ibrahim a Makari, wadda ya yi su. Akwai wani tambaya da yi akan maganansa. To ai Baffa Hotoro, amsan maganan na gurin ka, sun da kai ne fasiki, sun da kai ne fajiri, sun da kai ne munafuki, sun da kai ne dan iska zindiki. Mu ba mu san iskanci ba, ba mu san zindikanci ba, ba mu san fasikanci ba, ba mu san ya ake yi a yi zina ba, ba mu san kuma ya da a yi a yi ba. Wannan kai ka sani, sun da aikin ka ne, kai ya kamata ka ba mu san wannan, ba mu ya kamata ka ma tambayan ba. Kafin mu sa tambayansa, bari mu kunna maganan a maulanmu Ibrahim Makari, ku ji me ya faɗa, kuma sannan a yi mai adalci, sai a ji maganan fasikin nan Dujjali, shi ko me ya faɗa.
Magana ba talauci. Darura ya halatta ma mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga darura. Ina fata an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma ba abin da ba zan iya faɗin ba ya fi wannan. Wallahi ya fi wannan. Wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. Jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba a yi lura ba ne. Ta ba da kanta, amma bisa idan ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin, ta yi wata duk hanyoyi sun an bi duka wanda shari'a ta yarda ba a samu ba, to an yarda da wannan. Darura ta yarda, har yanzu ba zan faɗi wanda ya yi yawan ba. Amma
Allah ya saka babban malami da alkhairi. Baffa Hotoro, ka ji me ya faɗa, kuma ina son ka ji shi da kunnen basira. Yana magana ne akan larura in ta kama mace takan iya ba da jikinta gurin me, gurin ta samu abun da da ta ci. In ta yi ƙoƙarin hanyar neman taimako, abun ya faskara, ta yi ainihin ƙoƙari gurin sai da wani abu, ta nemi abun sayarwa ta sayar, abun ya gagara, ta je maula abun bai yi ba, ta je roƙo abun bai yi ba. Duk wata hanya dai wadda addini ya yarda da ita, addini ya yarda da wannan, idan babu wannan ka yi wannan, idan babu wannan ka yi wannan. To idan har waɗannan duka sharuɗoɗin sun tabbata babu, to ya tabbata da ta iya ba da jikinta a ciyar da ita, ta ba da jikinta a yi amfani da ita, wannan ya halatta. Wannan shi ne ake magana, ba wai a'a ana maganan cewa idan talauci ya dame ta, in talauci ya dame ta, ba maganan talauci ake yi ba, maganan larura, larura Jahili daƙiƙi fasiki mujrimi. Wace amsa kake buƙata a baka bayan ga malamin ka sun ba da amsa a ko'ina? Kafin ci ya faɗi wannan fatawan, Bin Baz ya faɗa. Da yawa sun ba da wannan fatawan kamin shi ya zo ya ba da fatawan a yanzu. Ana maganar larura, in abun ya kai makura hakan yakan iya yiwa. Jiya mun ba da misali a karatunmu, irin ta shigo gari, rikici ya harɗe, ko an koro su, ina fata muna fahimta, ko irin ta zo makaranta a gari ba a turo mata kuɗi ba, ina fata na fahimta. Irin wannan babu wanda da ta roka, in ma wadda da ta rokan ta roka ci ma bai da ci. Larura ake magana. Irin wannan idan ta kama, in ta yi haka bisa in duka ka'idodin da addini ya tsara, duk ka'idan da addini ya tsara, ta bi wannan ka'idar bata samu ba, bata samu ba. Idan ta hakan ba laifi ba ne ba. In ta hakan bai ba laifi ba ne ba. Amma muddin bata bi hanyar da shari'a ta gindaya ba, bata bi ka'idodin ba, bata bi tsarin ba, ta je ta aikata abu don son ranta, to wannan tana da zunubi, tana da zunubi. Ina fata muna fahimta. To ku ji tambayoyi, ku ji tambayan fasikanci da izgilanci wadda wannan mujrimi yake.
Ta fito daga gida, ina kuɗin mota mu tafiya wajen zina ɗin? Sannan in ta zo za ta yi zina, za ta yi wanka, ta shiryo, ta fito, ta sa hoda da jambaki, ta zo ta tsaya titi. Sannan ita lalura ta yunwa ɗin duka za a ba wa yunwa ɗin haƙuri ta jira ta a bakin titi. Yunwar ta jira ta, yunwar da ta kai in ba ta ci ba za ta mutu, amma ta ba ta lokaci da Allah za ta yi zina ta samu abin da za ta ci. Ka gane? Shi ne yanzu tambayar da muke so ne. Wannan ita ce tambaya ta farko ne. Bismillah, mai faro ta.
Don Allah ka je fa fasiki.
Daga gida.
Don Allah ka je fasiki. Ai mutum da yake da kuɗin mota ko yake da kuɗin transport, a sai wannan kan ba larura ba ta kama shi ba. Kina da kuɗin mota, in dai tana da kuɗin mota, tana da kuɗin mashin, larura ba ta kama ta ba. Ana maganar larura. Ban san Baffa Hotoro kai jahili ba ne, ban san kai dakiki ba ne, ban san kai mulhidi ba ne ba, ban san kai la'ananne ba ne ba. Wallahi sai yau, wallahi yau ne ka tabbatar min da cewa kai dakiki ne totally, baka san ma ina ka dosa ba. Ai wadda take da kuɗin mota, wadda take da kuɗin mota tana da hali, kuɗin mota tana ya kai ta ci wannan kuɗin, ta sayi jambaki, ta sayi turare, ta sayi sabulu, ta yi wanka, ta sa kayanta, ta fito. Wannan ita ai mawadaciya ce, mai hali ce. Wannan tana da hali. In ta je ta yi fasadi, ta yi ɓarna, wannan ta yi ɓarna bisa ga cin kanta, tana da zunubi na yin zina, da mata haddi na zina ko a nan duniya ko a kiyama. Ta mata haddi. Dakikin banza, jahili, ban san kai wawa ba ne sai wallahi. Ina ka haɗa wannan maganan da ana maka maganan larura? A larura, mai larura ina ya samu kuɗin wanka? Mai larura ina ya samu kuɗin jambaki? Mai larura ina ya samu kuɗin transport? Mai larura mai tafiya da kafa, mai larura wanda bai da ko sisi, wanda bai mallaki naira 5 ba, bai da kuma wadda dai je ya bashi, ko inda dai je din ya je bai samu ba. Wannan su ne larurai da ake maka magana. Dakiki jahili, ka koma makarantu ka kalla mana, ka je jami'o'i ka ga yadda wasu suke fama akan rashin babu. Wani namijin roko dai sai akan hanya yake yi, wani ya samu, wata ran bare samu ba. Bai da dangi na kusa, bai da wanda dai je ya ma complain, bai da wanda dai je ya ma kuka. Su ake wa magana, irin su ake magana. Dakiki jahili, Baffa Hotoro, damun kai jahili ne, ban sani ba. Damun kai dakiki ne, damun kai ku ne masu canja magana daga inda suke ku mai da su wani guri kawai don kun ga an kure ku, ba ku da wata mafita ta yadda da ku kare abunda wanda da ku kuskurta da abunda kuke bukatan ya dawo kuskure, sai ku ɗauko wani salo da wani hanya daban.
Ka bani mamaki gurin tabbatar min da cewa kai jahili ne. Wallahi kai jahili, don Allah ku ji jahilcinsa. Bari in kara kunnawa ku ji jahilcin da yi, rashin adalcin da yi. Ban so in zage shi irin, ban so in faɗa miki kalamai masu kakkaurar sassaura haka ba, amma ci ya nema wallahi. Ku ji shi.
Ina kuɗin mota tafiya wajen zina ɗin? Sannan in ta zo za ta yi zina, za ta yi wanka, ta shiryo, ta fito, ta sa hoda da jambaki, ta zo ta tsaya titi. Sannan ita lalura ta yunwa ɗin duka za a ba wa yunwa ɗin haƙuri ta jira ta a bakin titi. Yunwar ta jira ta, yunwar da ta kai in ba ta ci ba za ta mutu, amma ta ba ta lokaci da Allah za ta yi zina ta samu abin da za ta ci.
Ka ji jahili, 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 ka ji jahili. Kai, Allah wadare da lalataccen ilimi. Wannan shine ilimi lalatacce kenan. Lalataccen kwakwalwa, lalataccen fahimta, lalataccen tunani ya tabbata wa wannan fasikin fasadi. Ina wanda yake cikin larura yake da kuɗin macin, kuɗin omo da wanki, wannan ai mawadaci ne. Shi wannan laruran ba ta hau kanci ba. Wannan su ne ‘yan daduro fasikai fajiri. Wannan su sana'an suka mai da ci. Ba fa su mai da abun sana'a ba fa. Wannan masana'an su ci ne zinan, sai sun yi wanka su burge wanda za su burge. A wannan ana maka maganar larura, ka ji maganar Sheikh, ka ji maganar Maulana, larura yake magana, larura.
Ba zan gaya maka zarura ta yadda ka ƙwace abinci.
Larura, larura ake magana, dakiki, larura.
Yunwa za ta kashe ka.
Yes now.
Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai israf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu, in mutum gashi zai mutu kuma ai an gama.
Ai an wuce gurin. Larura ake magana, larura. Idan abu ya kai larura, larura, ka takuru, ba gaba ba baya, ba ko ina. Ka buga nan, ka buga nan, abu ya tike, ya dise, ka rasa ya da ka yi. Wannan shari'a ta yadda maka saboda ka ciyar da kanka. Wannan amsan da yake so a bashi, amsan tana bakinka, ka ba ma kanka amsa jahili. Mu ba za mu baka amsan ba, amma mu dai mun ca gani 'yan makaranta wanda suke barin garin su mata su zo wani gari. Wani sa'in sukan iya shiga cikin damuwa, abincinsu ya kare, ya kasance iyayen ba su tura musu ba, babu mai taimaka musu, babu wanda zai ba su. To wannan kuskure ne na iyaye gaskiya. Bai kamata ku tura ɗarku makaranta har a ce abincinta ya kare ba ku tura mata wani ba. Da ku sa ta hanyar barna, don idan ta yi abun a bisa larura, to wani lokacin kuma in ta saba hakan, ba laruran ma za ta iya aikata wannan barnan. A ba laruran ma in ta saba da ta aikata. To amma kai jaki dai yu ai a kashiyar kafin hadisin ka san da shi, ka san da ayan, sai ka ciyar kafin nan, sai ka ciyar kafin nan. To wannan amsan tana gurin ka, mu amsan ba ta hannunmu. Mu saboda ba fasikai ba ne, mu ba mujrimai ba ne, mu ba mu ganin su ma suna sa kwalliya, ba mu ganin su ma akan titi, saboda ba su ne kai da suke gabanka, kai kake kallon su jahili. Dakikin banza, wawa dakiki. Kowa yanzu ya gane baka san ma ina ka dosa ba, saboda baka da hujja, an kure ka, baka da hujja. Wai shi kokari yake sai ya kuskurantar da Makari. Wallahi wane ubanka, ko ubanka mai kwano bai isa ya ruce Makari a hujja. Wallahi wane shi, ko ubanka wallahi mai kwano. Kai ko waɗancan samudawanka masu koyar maka da karatu, wallahi wane su, sai sun sallama Makari wallahi. Wane kai, ina ka san fikihu? Ina ka san maganganun malaman fikihu? Ina ka san karantarwar usulul fikihu? Ina ka san usulul fikihu? Ka san kowane kalma da me yake nufi ma tukunna? Ka san kai, oh my God. Baffa Hotoro, gaskiya ka tabbatar mana da cewa kai baka san me kake yi ba wallahi. Ai wanda yake da kuɗin mota, kuɗin abinci, kuɗin transport, kuɗin sa kayan kwalliya, ci ɗin nan mawadaci ne, ita ɗin nan mawadaciya ce. In ta yi zina ta aikata haramun. Haramun ta aikata, ba wani kuna, haramun ta aikata.
Amma wadda bai da shi, wadda yunwa ke damunsa, yake jin yunwa, ina yake da lokacin wanka har ya yi kitso, har ya sa turare, har ya fesa fese-fese? Mai jin yunwa ai sai ciki ta koci kafin a ma jiki kwalliya da ado. Wadda ke yanzu ka duba talakawa mana, dube mu talakawa, dube mu talakawa tukunna, dube mu tukun mu talakawa, kaga mun yi kama da masu kuɗi? Saboda cikinmu bai koci ba, bare mu sa kaya mai kyau, bare mu hau mota mai kyau, bare mu hau sa gida mai kyau, saboda cikin bata koci ba tukun. Ai wadda cikinsa ya koci, ya fi ƙarfin awo, ya fi ƙarfin abin da zai ci, to shine ke da sauran abubuwa na ado, shi ke da sauran abubuwa na ado ya mana. Amma wadda ke da fama da yunwa, wadda ke fama da talauci, ina ya je ya samu kuɗi? Kuɗinsa duk sun kare a siyan magi, a siyan tattasai, a siyan gawayi, a siyan ruwa, a siyan shinkafa, a lissafin yaro ba lafiya. Ina yake da lokacin da zai yi? Babu. To amma har wadda ta kai da ta yi wanka ta fesa, to ai ita mai kuɗi ce, ita mai kuɗi ce wallahi, garanti ita mai hali ce, ba maganan wanda wai wai, ita mai hali ce, ita mai hali ce garanti. Ana maka maganan larura, ba ana halatta zina ba ne, ba an halatta zina ba ne, ba an ce ka yi zina ba ne, ba an ce ku yi zina ba ne, damun kai mazinaci ne ce ba, ba an ce an ba da fatawan cewa duk wadda ta yi zina da nufin yunwa, in ba ta bi ka'idodi wadda addini ya ajiye ba, ya gindaya ba, ta yi zina, tana da damar haddi na zina, in ba a miki a duniya ba, da a miki a lahira. Akwai matakai da ake bi sai kin cika waɗannan ka'idodi tukun. Baki da dangin uwa a gari, ba dangin uba a gari, ba wadda kika sani a gari, abincinki ya kare, wanda kuke mutunci kin roka baki samu ba, ko ci ma bai riƙe ba, kina jin yunwa, yunwa ya ɗauki hanyar galabaitar da ke, kin kwana ɗaya, kin kwana biyu, saboda sabon yunwa ki samu ki ci ya gagare ki. To wannan malamai suka yi kiyasi da ijma'i na cewa da ta iya ba da kanta saboda ta kuɓutar da kanta akan ju'in, akan yunwa ko akan yunwa, saboda ta tsiratar da rayuwanta. Wannan shine ka'idan fa. Kamar yadda aka halatta ma kana tsakiyar daji, yunwa ta kama ka, ka kalli mushe, za ka iya yanka wannan naman mushin ka gasa ka ci ka koshi, ka riƙe guzuri ma, sai idan ka fara hangan garuruwa, ka fara hangan ɗakunan gari, to daga wannan lokacin naman ya dawo haramun a gurinka, sai ka yadda ci. Ka ji fa, idan kana tsakiyar daji yunwa ta kama ka, ka kalli mushen jaki ko mushen kare ko mushen alade, da ka iya yankawa ka gasa ka ci har ka riƙe guzuri, sai lokacin da ka fara hangan ɗakunan kauye, wani kauye, to daga wannan lokacin wannan naman haramun ne a gurinka, sai ka yar. Aka tilasta ka ka sha giya, kunu ka sha ba giya ka sha ba. Akwai abun da ke tilas yake dawo tilas akan mutum, tilas babu yadda ya iya. To Allah ya ce ya gafarta maka abun da ya dawo tilas a kanka. Koma ka duba Suratul Bakara, daga amanar rasulu bima unzila ilaihim min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ka koma ka duba tafsirin wannan ayan tukun, ka iya tafsirin wannan ayan, ka san me ake nufi da wannan ayan, sai sa'an nan ka dawo ka tattauna akan abun da kake so ka tattauna akai. Jahili, dakiki, fasiki, mujrimi, wawan banza gara.
Wallahi kai cirmamme ne wallahi. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima anghulika wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, amsa kenan zuwa ga Baffa Hotoro a kan tambayar da ya yi zuwa ga Maulana a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari game da wannan kadiya da ta taso ta halaccin mace ta ba da kanta bisa babin larura don ta samu abin da za ta ci, wanda in hakan bai yiwu ba za ta iya kai ga ta rasa ransa. Inda an ji yacca wannan shehin malami, matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya, ya fito ya ba shi amsa daidai da irin fahimtarsa, daidai da irin usulubin da ya wannan tambaya tasa, da sauran saƙonni kuma da aka ƙara tura masa. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.